Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina roƙo yau da ‘'yan uwana mabiya Alkur'ani zalla da ‘'yan ɗariƙa, in na ce ɗariƙa Ƙadiriya da Tijjanawa da ‘'yan Shi'a, ina roƙonku don Allah, don soyayyarku da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ku yi min sharing don ina son in cimma wani abu a cikin wannan bidiyon nawa. Kuma wannan bidiyon da zan yi, ina so in fahimci wani abu a cikinsa. Al'umma, ku fahimtar da ni wani abu a cikin bidiyon nan. ‘Yan uwana Tijjana su ma za su fahimci wani abu a bidiyon nan, mabiya Kur'ani kuma za su fahimci wani abu a bidiyon nan. A bidiyon nan da nake so in yi kai tsaye, raddi ba wanda ya hana a yi raddi. Ban yadda ko ba mu ce ban yadda wani ya mana raddi ba, a'a. Mun ce mun yadda kowa ya mana raddi na ilimi don mu gane ina gaskiya take, mu karɓe ta mu tsira. Abin da ba ma zato daga Tijjanawa, in dai aka ce ‘yan ɗariƙa ma in fa ko ‘yan Shi'a, ba ma fatan za mu samu abu uku a gurinsu. Na farko, ba za su kafurta mu ba kai tsaye su ce mu kafirai ne a raddin. Na biyu, ba za su ce mun ƙaryata annabi muna sane ba kai tsaye. Na uku, su ce wannan aƙidar tamu kafirci ce. Alhamdulillah. Asalin magana ta taso kan maganar da Junaidu ya yi. Mutane, ku yi mana alƙalanci. Ku je ku ji bidiyon da ya yi na farko, ya yi amfani da waɗannan kalmomin. Amma bidiyonsa na ƙarshe da ya tashi raddi, sai ya janye waɗannan kalmar. Har yake cewa da bakinsa, mu ba za mu kafirta kowa ba. To yanzu da irin wannan raddin yake, wa zai kula wani? Babu. Amma abin da ma nake so in faɗa a bidiyon ma ba wannan ba ne. ‘Yan ɗariƙa, a ilimin da Allah ya baku da fahimtar addini da kuka yi, kun gane cewa mu ba daidai muke ba, kafirai ne mu a fahimtar ku, kuma tsakaninku da Allah da iliminku mu kafirai ne. To ɗaya kenan. ‘Yan izala su ma ilimin da Allah ya ba su da ganewa da suka yi a cikin addini, sun gane kuma kafirai ne. Hanyar da ka bi ka gane mu kafirai ne, ko hanyar da ‘yan ɗariƙa ku gane mu kafirai ne, irin wannan hanyar ‘yan izala suka fahimta kuma kafirai ne. To yanzu misali, ni a guna da duka ‘yan ɗariƙa da ‘yan izala musulmai ne ƙarƙashin ayar fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladzi anzalna. Idan mutum ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, imani da Alkur'ani, to ni a guna musulmi ne. Wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. In mutum ya imani da wannan abu uku, to musulmi ne a guna. To ni a guna ɗan izala musulmi ne. Kai ma ɗan ɗariƙa gunka ɗan izala musulmi ne. Ni na gane musulmi ne, kai ma ka gane ɗan izala musulmi ne. To da ni da kai, in ajiye aƙidata ka ajiye aƙidarka, mu koma mu yi izala, tunda ni na yadda musulmi ne, kai ma ka yadda musulmi ne. In ka ce a'a, kai daidai kake da fahimtarka da iliminka, to ni ya akai ban gane, ni ya akai ba za ka ce ni kuma da fahimtata da ilimina ni ba a daidai nake ba? In har za ka iya gane da ilimin da Allah ya baka ni kafiri ne, to ka gane ilimin da Allah ya ba ɗan izala kai ma kafiri ne. Saƙon shi ne, Mutum in ya ƙaryata hadisi da wanda ya ƙaryata layi ɗaya a cikin Bukhari, in dai maganar annabi ne, da wanda ya kafirta da wanda kuma ya kafirta tun daga Bukhari har Muslim, dukkan sunan mu kafirai, tunda duka maganar annabi ce. Malam Lawan Abubakar akan hadisi da aka ce an haifi annabi da kaciya da kwalli a idonsa, sai ya faɗa wa duniya cewa wannan hadisin ƙarya ne, kuma hadisi ne na annabi. Amma me yasa ya zama ƙarya? Ilimin da ya yi da malaman mustala'u na hadisai suka nuna ma cewa wannan hadisin na ƙarya ne, dogaro da ya a bayan maganganun malamai na ƙaryata wannan hadisin da ilimi, sai ya sa ya ce hadisin ƙarya ne. Ba ya ƙaryata hadisin da karan kansa ba ne, dogaro da wani abu ya sa ya gane wannan hadisin ba daidai ba ne. To wannan abin da ya dogara da shi sai ya hana a ce masa yana ƙaryata hadisan annabi, saboda ya samu wani abin dogaro da yake hadisin na ƙarya ne, tare da a ɓangare ɗaya kuma wannan hadisin ya inganta wajen ɗariƙa. In muka ɗauki ɗariƙa kuma, hadisin da ya zo a Musulun, inna abi wa abaka finnar, sai suka ƙaryata wannan hadisin da ilimi, kamar inda na ji maƙarya ware a cikin isnadin hadisin Hammadu misali, a cikin dogaro da shi wannan sai hadisin ya ƙaryata shi. Wasu kuma daga ɗariƙa ba su dogara da wannan maganar ba, sai suka dogara da aya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. A ƙarƙashin wannan ayar sai suka koma sai suka ƙaryata wannan hadisin. Sun ƙaryata wannan hadisin ne da me? Tare da abin da wannan dogaransu da wani abu da suka ɓuya a bayansa. To wannan abin da suka dogara da shi bai hana kuma a ce musu sun ƙaryata maganar annabi ba. Mu mabiya Alkur'ani, mu kuma da muka tashi sai muka ƙaryata su duka ƙarƙashin mu ma abin da muka fahimta. Shine Allah ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaru. Allah ya ce mu ba abin da aka yi mana wahayi, abin da Allah ya saukar da ni da ku duka kun yarda Qur'ani shine saukakke. Duk wani abu wanda ba Qur'ani ba ba saukakke ba ne. Sai Allah ya ce to wala tattabi'u min dunihi, kada mu bi wani abu wanda ba shi ba. Sai muka ƙaryata wannan abun koda ilimin mu da fahimtar mu ba hakan ba ne, amma a dogaran mu da har muke yin addinin har muka yadda mu mutu a haka misali, ai muna je da wani abin da muka dogara. To me yasa mu dogaran mu ba zai sa a yi mana adalci akan wannan dogaran ba, cewa mun ƙaryata hadisin dogaro da ayar Qur'ani, kamar inda kai ma ɗan ɗariƙa ka dogara da wani abu ka ƙaryata, kamar inda shi ma ɗan izala ya dogara da wani abu ya ƙaryata. Kuma yanzu duk inda kake ganin ba daidai nake ba a fahimta ta, fahimta ce mara kyau ta kafirci, to kai ma fa akwai wanda yake ganin wannan fahimtar taka kuma ba daidai ba ne, kuma kafirci ce. Kuma ba za ka ce a'a ba shi ba daidai ya gano a kanka ba, dan ya ce ɗan izala ce kai ɗan ɗariƙa kafiri ne, ba haka ba ne. To kai kuma da kace fahimtar mu ba daidai ba ne, mu ba za mu iya cewa ba haka ba ne. Dole sai mun mai da hankalin muna kira ga kowa ya mana raddi. Ƴan uwa kun turo min bidiyo da yawa sabo da Junaidu. Ai abin da yasa neman raddi wancan ba maganar ne wa raddi ba, kalmomin da ya yi amfani, saboda mun ce ku adalai ne ƴan ɗariƙa. Ƴan izala ai suna gaya mana kalmar kafirci, kalmar aƙidan mu ba daidai ba ce, kalmar muna ƙaryata annabi. To ai ba mu taɓa musu raddi akan wannan ba. Shi ma Junaidin wa'annan ukun ya wannan ukun yayi amfani da su a duk kasiyar ɗinsa. Mai ƙaunar Allah ya je ya ji kasiyar ɗin, zai ji kalmomin nan guda uku ya amfani da su. Kafirai, aƙidar kafirci, muna ƙaryata annabi. Kalmomin da ya amfani da ita ne su ne kawai muka ce ba ma tsammanin sa daga ɗariƙa, ba wai raddin ɗariƙa ba. Kuma kullum in za mu magana muna cewa mu ba ƴan ɗariƙa ba ne, ba ƴan shi'a ba ne, ba ƴan izala ba ne, ba ƴan ƙalaƙata ba ne, ba ƴan tatsina ba, mu sunan mu musulmai. To ba sai mun jingina kanmu da ɗariƙa ba, kullum muna faɗi. Mai ƙaunar Allah ya min sharing ɗin wannan bidiyo. Salamun alaikum wa rahmatullahi.